Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Taskar Masoya, inda nake ɗauke da littafi mai suna Ƙaddarar Mu, wallafar Ramlat Mai Dambu. Banana Island da ke garin Lagos unguwa ce guda ta fitattun mutane daga 'yan fim da wasu celebrity, haɗi da manyan mawaƙa da kuma matan wasu daga cikin manyan masu kuɗi zuwa 'yan siyasa. Unguwa ce da kowa ke rayuwar shi tamkar a ƙasar Turai, domin duk wacce take unguwar ba ƙarama bace a fice ko ba ƙarami bane a wannan lokacin. Gida mai namba 14 gida ne mai ɗauke da bene. Tsarin gidan yayi saboda duk gidajen iri ɗaya ne. Kana shiga gidan kuwa wanda yake ɗauke da wasu tiƙa-tiƙar motocin hawa daga Bugatti, BMW, Range Rover, New Model, sai wasu ƙananu suna fake. Hayaniya ya kaure cikin gidan saboda bikin birthday da ake na ɗaya daga cikin 'yan gidan, wanda ake yi a bayan gidan sabida fili ne babba da kuma swimming pool. Karfe kusan 10 dare, amma mai bikin ta ƙi yanka kek ɗin, hasali ma ba ta gurin. Gashi hidima suke sosai amma babu ita, babu labarinta. Ɗaya daga cikin ƙawayenta ce ta miƙe ta isa gurin, wata budurwa ce wacce shekarunta zai zo ɗaya da mai birthday ɗin. Ta sunkuyar da kanta bayan ta dafa kafaɗarta a madafin ta faɗi abin da ya kawo ta, sai ta bige da lasar kunnen ƙawar cike da masifa. Ƙawar ta ɗago ta ture ta a cikin ruwan swimming pool ɗin, ai kuwa ta fashe da dariya irin bata damu ba ɗin nan. 'Yan wajen su ma suka fashe da dariya. Cikin masifa wacce ta ture ɗayar ta ce, "A Jidda, wannan wani irin iskanci ne? Ni na faɗa miki bana son ƙazantar da kike yi ɗin nan, wallahi idan baki bari ba na rantse da Allah zan baki mamaki." Tana gama faɗin haka ta miƙe za ta bar gurin. Da sauri ita wacce ake kira a Jidda ta fito daga ruwan tana dariya. "I'm sorry besto, ni ba zan sake ba dan Allah." Ringin wayar hannun ita besto ɗin a Jidda ya sa ta ɗauke idanunta daga kanta, ta kara wayar a kunne cikin wani irin murmushi wanda ita ma a Jiddan sai da ta murmusa saboda ta san ɗayan biyu ne, Dr. Aliyu D Bama ne ya kira ta. Da sauri ta fita a gurin tana cewa, "Sweetie, gani nan fitowa, welcome back my sugar." Komawa gurin taron a Jidda ta yi, sannan ta ba su haƙuri. Wacce aka shirya party ba ta nan, amma bari ta sauya kaya ta zo. Komawa wajenta ta yi, ta riƙo hannun wata yarinya suka fito daga taron. Cikin gidan suka nufa ta ƙofar baya. Model cikin sassarfa ta isa gaban motar. Isowarta ya yi daidai da buɗe motar da mamallakin motar ya yi, ya fito baki ɗaya. Ware mata hannun shi ya yi, ta shige cikin ƙirjinsa cike da farin ciki ta ɗago kanta, shi ma sun kuyo da nashi ya yi, suka sumbaci juna har na kusan mintuna 5 kafin ta datse sumbar ta kalle shi cikin idanun shi wanda suka rine da kewarta. Jan hannun shi ta yi suka shiga gidan tana murmushi. Ko da suka isa tsakiyar falon, tura shi ta yi kan kujera sannan ta shiga haɗa masa kayan ciye-ciye. Tana kawowa ta koma za ta ɗauko masa wani abu, ya finciko ta ƙirjin shi yana sunsunar wuyanta. Can ƙasar makoshinsa yake faɗa mata wasu irin kalamai masu tsayawa a rai. Ɗagowa ta yi ta sumbaci goshinsa kafin ta ce, "MD, ɗan bar na kira Jana mana, ita muka shirya party birthday ɗinta, abin tsaya ta tafi wayan banza." Ya ja tsaki, kan shi na wuyanta yana sumbatar ta. Can ƙasa yayi da murya ya ce, "Hudalla, I cannot wait, please mu je daga ciki." Dariya ta yi masa bayan ta ɗaura wayarta a kunne, murmushi ta yi kamar tana gaban wacce suke wayar tare. Ta ce, "Smarty, ki zo, MD Aliyu ya zo." Ihu aka yi daga can ɓangare har sai da ta cire wayar a kunnenta tana dariya. Miƙa masa wayar ta yi suka ci gaba da gaisawa yana jinjina ɗanyen kan Smarty ya Jannat. Miƙa Hudalla ya yi wayar tana amsa ta kashe masa ido ɗaya tare da ɗaga masa gira ɗaya ta ce, "Are you ready?" Kafin ta yi wani yunƙuri ya yi sama da ita suka shige ɗakinta da ke Smarty Janna. Da ke Smarty Janna ce ita ɗaya kusan ma gidan baki ɗaya mallakinta ne. Yarinya ƙarama sai uban kuɗi da take da shi. Koda suka isa ɗakin, kan gado ya dire ta, ya bi kanta suka zuba wa juna ido. Cikin tsananin son juna a hankali ya zare hannun rigarta zuwa ƙasa. Ajiyar zuciya ya sauke idanun shi a rufe. Kifa kan shi yayi a tsakanin bums ɗinta yana sumbatar ta. A hankali ya isa kan bums ɗinta ya shiga hidima da su sosai yake murza su.
Son ran shi tamkar ya biya sadakin shi. A hankali ya fara bin kowane sassa na jikinta yana sumbata tare da tsotsewa kamar zautacce. Kuka ta saka masa a cikin sakarci tana sake tura masa kanta tare da kiran sunan shi a jikace. Ɗagowa yayi ya kalle ta sannan ya yo mata rumfa. Daga nan fa suka faɗa ma sha'arsu sai da ya fanshe kwanakin da yayi baya gari. Sai da ya ga gajiya akan fuskarta sannan ya miƙe daga kanta ya kuce ta zuwa banɗaki. Nan ma bata sake zani ba sai da suka sake komawa a cikin abin wanka. Sai da suka kai kusan 9:30 tun ƙarfe 7 sannan suka fito. Yana rungume da ita. Dire ta yi akan gado ya ɗauko mai yana shafa mata tare da kallon cikin idanuwanta. Cike da damuwa ya ci gaba da kallon ƙirjinta wanda suke cike fam saboda tsabar gyara da suke samu. Hura masa iskar bakinta ta yi ya sauke ajiyar zuciya. A hankali ya ɗago kai ya kalle ta sannan ya tattaro duk wata juriyarsa ya ce, Hudalla, ina son ki fahimce ni, da ke kawai nake mu'amala a waje. Huda, ni uba ne kuma magidanci mai mata har biyu. Huda, mata na babu abin da suka sani sai neman duniya, ni kuma mabuƙaci ne. Huda, farkon haɗuwa na riƙe ki ne ba da zina ba. Ranar da na kusance ki na fahimci akwai ciwo a rayuwarki wanda sanadin haka kin faɗi wasu kalamai masu zafi. Kimanin shekaru 5 kenan tun daga ranar da na gaza rabuwa da ke domin kina ɗaukar lalura ta fiye da matan da nake zaune da su. Huda, na san ba duk karuwai ke da amana ba, amma ke na yarda da ke kuma na amince da ke. Sai sa nake kusantar ki fata da fata. Ina jin daɗin mu'amala da ke duk da na san ba ni ba ne mutum na farko da ya kauda 'yan matancin ki ba, amma zan iya rantsewa ni ne mutum na biyu a rayuwarki. Huda, ki amince mu zama ma'aurata mana. Na gaji da wannan rayuwar. Hawaye ne suka shiga bin kuncinta kamar wanda aka sa su tsere. Mikewa ta yi cikin bacin rai ta ce, Aliyu, zo ka bar mana gida, ba na son ƙara ganin ka a rayuwata. Ya miƙe ya iso har gabanta ya zube hannuwan shi a kafaɗarta cikin rarrashi ya ce, ki saurare ni, ni da maganar gaskiya na zo miki ba da ta ƙarya ba. Ba zan taɓa saurarar ka ba tunda dai na ce ka fita ka fita, ba na son ƙara ganin ka, kuma aure ne babu uban da ya sa ni na ya aure. Tsaki ta ja masa ta tsoke fuska. Ƙololuwar ɓacin rai ya ji, amma haka ya ci gaba da rarrashinta sai ma rashin kunyar da ta ci gaba da zubga masa abin da ya ja har ya kife ta da mari kenan ya hankaɗa ta kan gado ya kwashi kayansa ya saka ya fita daga ɗakin rai a ɓace. Shigowarta kenan cikin gidan da sauri suka yi kicibis ganin yadda fuskar shi a murtuke ya sa ta yi maza ta riƙe hannun shi tare da mai da shi cikin falo. Ta zaunar da shi sannan ta shiga cikin kicin ɗinsu ta kawo rabin goran ruwa ya sha ya sauke ajiyar zuciya ya ɗago kai a yamutse ya ce, Smati Janna, me matsalar Hudalla da kullum na zo da magana aure sai mun yi abun kunya? Ban taɓa dukan mace ba a rayuwata. Ke ni yara na ma ban taɓa taɓa lafiyarsu ba. Sai ita. Janna, kin san yadda nake masifar ƙaunar 'yar uwarki kuwa? Sau uku ina sawa ana rufe min duk wanda ya ce zai raɓe ta. Shin ba ku gaji da bariki ba ne? Na gaji da wannan rayuwar. Ki mata magana idan ma ba za ta aure ni ba ta koma gaban iyayenta shine gaskiyar magana. Yana gama faɗa mata maganar ya sa kai ya fita. Zubewa ta yi a gurin ta cusa hannunta a cikin tilin gashin dokin da ke kanta. A hankali ta ɗago idanuwan ta zuba wa ƙawayenta cike da baƙin cikin abubuwan da suke aikatawa. Faɗowa bariki duk da cewa laifin ba nasu ba ne. Komai na rayuwa yana da dalilin shi. Mu ta muƙaddarar sakacin iyayenmu ne da suka miƙa yarda da amanarsu ga makusantansu. Ba zan ɓoye muku ba, ni ma na gaji da rayuwar da muka jefa kanmu wanda muke ikirarin ƙaddarar mu ce ta zo a haka. Wane irin son zuciya ne haka? Me muke nema a duniya wanda ba mu samu ba? Kun san ni nake aikata, amma ni na san cewa ku ba ku da wani abu da ya wuce ku yi zina ko maɗigo. Gaskiyar MD Aliyu, barikin ce bata ishe mu ba. Ni rayuwar da na yi daga cikin gidanmu har zuwa zamana a gidan yari ya ishe ni. Ba gori zan muku ba, daga yau gidana kar a ƙara shigo min da wani gardi ko wata mace. Idan ya yi muku ku yi aure, idan bai muku ba ku ci gaba da bin mazan da kuke bi da mata. Tana faɗar haka ta miƙe za ta bar dariya ta ce, eh gaskiya ne, idan ba karuwanci da maɗigo ba ko luwaɗi ake da ke to a gidan uban wa kike samun maƙudan kuɗaɗe har haka? Ta tsaya cike da kaduwa don bata tsammaci wannan tambayar daga gare su ba. Hasali ma ta ɗauka ba za su kula ta ba ne, amma sai ta ga akasin haka. Eh, ki ba mu amsa, kin yi shiru kina kallon mu. Firdausu Aliyu mai lafiya, go ahead. In ji a Jidda ta ƙara tambayar ta a hasale don ta ji haushin maganar da Smati Janna ta faɗa musu. A hankali ta tattaro duk wani jarumtarta ta buɗe bakinta ta ce, fashi nake ta yanar gizo ya ishe ku.
Ko sai na ƙara muku haske? Hawwa'u Abdul Fattah, kina da account mai number 28 First Bank, kina da zunzurutun kuɗi naira miliyan a account ɗinki. A Unity Bank mai namba 00, ko ba naki ba ne, akwai miliyan 30 a ciki. Juyawa ta yi tana kallon Hudalla wacce jikinta ya gama sanyi ta ce, Hudalla M Bello, account UBA da Polaris akwai kuɗi tsabar miliyan. Jack ta tsaya ganin yadda suka razana ya sa ta sake murmushin nasara sannan ta ce, Hudalla, da kin faɗa wa MD cewa ba da shi kaɗai kike rayuwa ba, akwai Balaraban Yemen da ya fi miki. Ina da aiki gobe a garin Abuja. A Jidda a rage bin mata. Zai fi miki sauƙi. Ni dai na san ina shaye-shaye da fashin intanet, amma bayan haka ba zan iya sadaukar da jikina ga wani ƙato ba. Duk halin da muka shiga sanadin kusanci ne. Cap ɗijan, ina ruwan mai gani har hanji. Mu je zuwa. Ban yi alkawarin zan taimaka musu ba, ƙofa a buɗe take. It's not free. Na kuɗi ne. Shiru suka yi har ta haura sama jikinsa a sanyaye tana shiga ɗakin ta isa gaban miro ɗinta, ɓalle boturar rigarta ta yi tana kallon madubi. Wani zanen totas ce a gefen hannunta sai wani a bayan wuyanta. Sake rigar ta yi a ƙasa sannan ta cire ɗan guntun siket ɗin jikinta. Ya rage daga ita sai fan da bra. Dafe jikin miro ɗin ta yi ta ƙura masa ido a hankali ta lumshe idanunta. Wasu shuɗaɗɗun yanayi da suka wuce ne suka shigo dawo mata. Kwaso wasu ƙwayoyi ta shiga ɓalle su tana haɗiyar su haka babu ko ruwa. Juyawa ta yi da sauri ta shige ban ɗaki ta kafa kanta a bakin famfo ɗin sai da ta sha ruwa mai yawa. Kana ta ɗago kanta da idanuwanta sun yi jajir tsabar ta haɗa wa kanta gwarama. Watsar da komai ta yi ta shiga yi kamar mahaukaciya tana ihu tana farfasa duk wani abin da yake da amfani sai da ta fasa shi tana kuka da ihu har ta fito ɗakinta wajen madubinta ta isa ta watsar da kayan gurin duk suka farfashe. Durƙusawa ta yi ta fashe da wani irin kuka mai cin ruhi da gangan jiki. Ta jima a gurin kafin ta kwanta tana buɗe idanuwanta tana rufewa a hankali. Bakinta ke furta, kar ku taɓa ni, ku ƙyale ni. Me kuka sanya min na sha? Me yasa nake jin haka a jikina? Ni kan ku cire min. Ba haka ba, ku cire min Anti Zulfa, ku cire min, ni ba na son haka. Makoshinta ta ce, kai waye kai? Mika hannunta ta yi kafin wani mugun bacci ya yi gaba da ita, mai cike da mugayen mafarkai. Kusan abin da ya faru da ita ne ya shigo dawo mata. Duk wannan abin da ke faruwa a kan idanun Hudalla wacce take kuka kamar ranta zai fita. Tare suka shigo ɗakin ita da Ajidda, baƙin cikin halin da suka saka ta juya ta fita tana kuka. Tsintsiya da mopping stick ta ɗauko ta gyara ɗakin sannan ta ɗaga ta. Ta maida ta kan gado ta rufe ta tare da addu'a ta tofa mata. Sannan ta fita daga ɗaki tana shiga ɗakin ta samu wayarta da miss call har 10. Murmushi ta yi ta ɗauki wayar ta kira lamba cikin farin ciki suke hira. Sannan ta shiga ban ɗaki ta yi wanka da alwala ta gabatar da sallah sannan ta kwanta. Ƙwalla ne masu zafi suke wasan tsere a gurbin idanunta, zuciyarta ta yi rauni, abubuwa da dama sun zo mata masu daɗi da marasa daɗi. A hankali bacci mai nauyi da ciwon kai suka yi nasarar tafiya da ita. A ɓangaren Ajidda kuwa bargonta ta ja ta kwanta saboda wani irin zazzaɓi ne ya rufe ta, ga uban kukan da ta yi, ga tunanin iyayenta da ya gallabi zuciyarsu, ita kaɗai ta san yadda take ji. Washe gari ƙarfe 6:30 da sauri ta fito ta leƙa ɗakin Huda ta same ta tana barci akan abin sallah. Ƙarasawa ta yi gabanta ta ajiye mata wani ɗan ƙaramin takarda tare da sumbatar goshinta. Ajidda ta same ta akan gado da hijab ɗinta a hannunta ta sumbata sannan ta ajiye mata takardun ta fita da sauri. Tana fitowa ta sami Stiba yana waya, yana ganin ta ya datse kira. Da wutsiyar ido ta kalle shi sannan ta ce, za mu iya tafiya ko? Oke ma, ya ce mata. A hankali yake jan motar, murmushi ta yi saboda tana jin akwai wani abu da zai iya faruwa a kanta ko ƙawayenta. Buɗe rigarta ta yi cikin sauri ta ciro ƙaramar bindigarta ta saka masa a wuyansa. Sannan ta kira wani namba cikin wani irin yare ta ba da umarni sannan ta kashe kiran. Sake kiran wani namba ta yi ta ce, Rosemary, ki zo ga mu a titin Agege, ina jiranki. Juya ta yi ta kalle shi cikin ɓacin rai ta ce, tun da ka shigo gidana nake lura da motsinka, an ce maka ni jahila ce? Me kake buƙata da ni? Zaka faɗa min ne ko sai na fasa maka kanka? Ta daka masa tsawa wanda ya ci a ce ya razana, amma ko a jikin shi sai ma murmushin da ya sake na gefen baki. Yana tuƙi cikin nutsuwa, juya ya kalle ta sannan ya ce, tun daga ranar da kika bar gidan iyayenki da zamanki na gidan yari nake bibiyar ki. Ni an ɗauke ni ne domin kare lafiyarki. Iya albashin da ake bani domin lafiyarki yafi wanda kike bani saboda tuƙaki da nake. Juya yayi ya kalle ta sannan ya ci gaba da cewa, Fashin a intanet, shan miyagun ƙwayoyi da damfarar manyan mutane haɗi da buɗe gidan taimakawa marasa galihu wanda Marwan ɗan duniya ke jagoranta, duk na sani, na bi diddigi, lafiyarki nake karewa. Yana gama faɗin haka ya ba motar wuta saboda ya lura Rosemary ta iso. A tare suka isa airport, ya buɗe sannan ya zo inda take ya buɗe mata. Jikinta ya mutu mur saboda tsabar kaɗuwa. Bata iya ko kallon shi ba. Da hanzari suka gaisa da Rosemary ta shige harabar airport ɗin. Tana barin gurin ya sake latsa wayar shi ya saka a kunne ya ce, "Yallaɓai, ta ritsa ni kamar yadda ka faɗa min. Dila ce, tana da matuƙar wayo, yanzu haka ta nufi Abuja." Shiru ya yi sannan ya ci gaba da cewa, "Eh, kamar da yadda na ji an ce min wai wani bature za ta damfara, amma zuwa gobe za ta juyo gida." Yassa ya katse kiran ya ja motar ya bar gurin. Tunda ta shiga jirgi jikinta yake rawa. Wa yake bibiyar ta haka? Mutanen da ta damfara ne. Haka ta ci gaba da saƙa da warwara a zuciyarta. Kujerar da take zaune akwai wani a kusa da ita. Sau biyu tana kama shi yana kallonta. Babba ne dan zai kai 35. Shi kallon sanayya yake mata, ita kuma kallon zargi take masa. Cike da tsiwa ta ɗago kai, shi kuma ya zare glass ɗin shi, fuskar shi ɗauke da murmushi ya ce, "Hudalla yan Bello." Sai kuma ta zaro ido cike da mamaki ta shiga girgiza kai tana murmushi cike da jin kunya ta ce, "Firdausa Aliyu mai lafiya." Mamaki ne cike a fuskar shi yana ƙare mata kallo cike da al'ajabi sannan ya ce, "Kin manta da Uncle Harun ko?" Girgiza kai ta yi cike da jin kunya ta ce, "A'a, amma Uncle kai ma ka sauya fa. Wata 7 rabona da na ganka, ba dole ba." Nan hira ta ɓarke a tsakaninsu inda ya shiga tambayar ta ya gida da ƙawayenta, duk tana ba shi amsa a taƙaice. Daga nan hirarsu ta sauko kan Ajidda, ciro wayarta ta yi da ke ta saka ta airplane, ta fito masa da gallery ɗin hotunan su ta miƙa mata. Ganin yadda ɗaliban shi suka girma, musamman 'yar lukutar shi Ajidda, karɓan adireshin ta yi don sun kusan sauka, tare da alƙawarin zai neme ta idan ya komo Lagos. Ko da suka sauka wani motar gine-gine ne ya zo ya ɗauke shi, ita kuma ƙawarta ko na ce abokinta mai zubin 'yan daudu yana tafiya yana rangwada haɗi da taunar cingom. Yana isowa ya buga shewa tare da tafa hannun shi yana faɗin, "Barka da zuwa uwar ɗakina, lale lale da zuwan mutanen iko iko ikon Allah ɗan duniya." Ya cafke maganar da cewa, "Hayaƙin taba ba." Haka suka yi ta hirar ta manta da su Huda. Gidan maman 'yan mata ya kai ta, daga nan ta haɗa ta da mutanen da suke son ta yi musu damfara. Wani babban Alhaji da tuleliyar tumbin shi ya kalle ta cikin rainin hankali ya ce, "Uwar 'yan mata, anya wannan mai zubin zabiyar za ta mana aikinmu kuwa yadda ya dace?" Ya kalli maman 'yan mata yana mai shakku akan Sumati Janna. Murmushi Janna ta yi ta miƙe ta bar falo, har ta isa bakin ƙofar ta juya ta ce, "Uwar mata, mai sunan shi da nambar wayar shi? Zan shiga wanka, amma ya shigo ɗakina na yi masa tausa mana." Kallon shi uwar 'yan mata ta yi sannan ta ce, "Ka shiga." Ba musu ya bi bayanta, banza ta faɗo. Da da kuɗin shi sai yayi na 50K. Jiki na rawa ya shiga ɗakin, tana ban ɗaki ya kwaɓe kayan shi yayi rashe-rashe a gado. Ko da ta fito juya masa baya ta yi ta saka wasu fitinannun kaya, sannan ta isa gurin firij ɗinta ta buɗe kwalayen lemo masu sanyi ta miƙa zararen tsintsiyar hannunta ta fito da wani kwalin Chivita ta jefa masa wani ƙwaya sannan ta juye masa ruwan lemon a kai. Ta miƙa masa, da ke hankalin shi na kan jikinta sam bai san ma me aka miƙa masa ba sai da ta ce, "Sha mana." Karɓa ya ya shanye sannan ta amshi kwaf ɗin ta ajiye tana kallon fuskar shi a hankali. Ta je inda yake ta zauna, shafa wuyan shi ta yi tana murmushi sannan ta buɗe bakinta da ƙyar ta ce, "Yara 19, kana da kuɗin sosai a asusunka. Yanzu idanunka suna kan Mrs. William ne, kana son ka damfare shi. Ni ba zan iya damfara shi haka kawai ba, dole sai mun ajiye ciniki 50-50 zami don mutumin yana da ɗabi'ar neman mata, ni kuma na tsani haka." Kamar mahaukaci haka ya koma fuskar shi nan kuwa ya jiƙe da gumi. Dan tsiya kwanciya ta yi a jikin shi tana aika masa da kayan aikinta sannan ta miƙe ta ci gaba da cewa, "Bari na turo maka wata, ni bana ra'ayin sex, idan ya maka to, idan bai maka ba zaka iya duba wayarka zaka ga sako daga banki da kake ajiya." After dress ta ɗauka ta yi waje, kallon sauran mutane yayi sannan ta maida kallonta kan uwar mata ta ce, "Tura masa wata a cikin 'yan matanki, kin san ni bana wannan harkar." Kiran wata mata ta yi sannan ta ce ta ɗauko mata wata yarinya. A cikin 'yan mintuna sai ga su da wata yarinya tana share kwalla, fuskar ta ya nuna alamar ba ta son abin da ake saka ta. Kallon uwar mata Smati ta yi cikin tsuke fuska ta ce, "Uwar mata, kin fara child abuse ne?"
A'a, 'yar ɗaki na daga gidan iyayenta ta gudo kuma na bata ɗauki, shine na nuna mata hanyar arziki. Zo ki wuce ku nema masa wata, ba dai wannan 'yar jinjirar ba, zai murƙushe ta. Janan ta faɗa ranta a ɓace, da ke sun san halinta sai ta iya fasa abin da ta zo yi musu. Nan aka ɗauko wata babba dan ya cika musu kunne da ihu. Tun da yarinyar ta shiga yake gurnanin jin daɗi tare da sake surutai. Miƙewa Janan ta yi ta je ta ja ƙofar tare da tsaki. Mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Ƙaddarar Mu Ce, mallakar Ramlat Mai Dambu.